A safiyar Litinin ɗin nan ne Hezbollah suka fitar da sanarwa ɗin cewa sun lalata wani ayari na motocin sojojin Isra'ila guda takwas tsakanin Isra'ila da tsakanin Hezbollah da gwamnatin Lebanon. Ya haifar da turjiya tsakaninsu saboda abin da Isra'ila ta sharɗanta a cikin ita wannan tattauna da za a yi cikin kwanaki 10 nan. Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da fargabar sake dawowar yaƙi da ƙarfi tsakanin Hezbollah da Isra'ila. Tsakanin Hezbollah da Isra'ila. Na san hankula sun fi karkata ga abin da yake faruwa tsakanin Iran, Amurka, Isra'ila. An fa kallon wannan a matsayin yaƙi, ba a kallon rikicin Isra'ila da Hezbollah a matsayin wata babbar wuta da take ruwa. A haƙiƙanin gaskiya ba wannan ne tunanin ya kamata mutane su yi ba, kamata ya mutane su shigar da wato su yi delving ɗin wato rikicin Hezbollah a cikin rikicin Isra'ila, a cikin rikicin Amurka da Isra'ila, domin duk conflict ɗaya ne ya reshe. Saboda har yanzu Isra'ila ba ita da kanta Isra'ila ba ta kallon Hezbollah a aikace a matsayin wata ƙungiya mai zaman kanta wacce ba soji na Iran ba, kamar da Iran ɗin ba ta kallon Isra'ila a matsayin wata ƙasa wacce ba Amurka ba, ba a matsayin soji na Amurka ba, kamar yadda ba a kallon wato me ake cewa ƙasashen Gabas ta Tsakiya inda Amurka ta sansani, su Qatar, su Dubai, su Saudiya, Iran ba ta kallon su ba a matsayin tushen sansanin sojin Amurka ba. Haka suke gani. To kyautuwa ya kalli wato rikicin Hezbollah a matsayin wani part ne, wani ɓangare ne na rikicin wato Amurka, Isra'ila da Iran. Amma dai hankali ya fi karkata akan cewa rikici ne mai zaman kansa, kuma ba a kallon shi mutane a matsayin wani abu wanda yake mai girma. A haƙiƙanin gaskiya rikicin Isra'ila, Amurka ce take, me ake cewa, rikicin Hezbollah da Isra'ila, kai har da ma na Hamas, duka reshe ne a ƙarƙashin yaƙin Amurka da Amurka, Isra'ila da Iran, duk reshe ne. Amma dai Isra'ila ita ce take amfani da salo na siyasa a yaƙin. In ba manta ba, a daidai lokacin da ake fafatawa tsakanin Amurka, Isra'ila da Iran, a daidai wannan lokacin Isra'ila tana kai hare-hare na daban akan Hezbollah a matsayin wato cewa Hezbollah ta karya yarjejeniyar da aka cimma ta tsagaita wuta ta tsawon shekaru, a afuwan, wacce aka cewa ta tsawon watanni tun wancan shekarar. Sannan lokacin da aka zo aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Isra'ila, Amurka, Isra'ila da Iran, Isra'ila bata dakata ba, ta ci gaba da ɓaramɓara mata a kudancin Lebanon, a ce wata yarjejeniyar bata shafe su ba. Wannan siyasa ce Netanyahu yake amfani da ita domin ya raba tsakanin wato rikicin Hezbollah da na Iran, ya raba tsakanin rikicin Gaza da na Iran. Domin in ka duba abin zaka fahimci cewa wato Netanyahu yana so rikicin ya faɗi, ya yi rassa. Idan ya yi faɗi ya rassa, sai kuma ya daddatsa rikicin gida-gida, kowane ɓangare sai zama rikici mai zaman kansa. Abin da yasa na ce muku haka shine, tun daga lokacin da aka kai hari a 7 wata, harin 7 watan Oktoba, aka kai hari a Isra'ila, aka kai hari a Isra'ila wanda Hamas suka kai da haɗin gwiwar Hezbollah, kamar da ita Isra'ila ta faɗa cewa da haɗin gwiwar su ne aka yi wannan, aka kai waɗannan hare-hare da kuma taimakon Iran. Tun daga wannan lokacin Isra'ila sai ta yi ƙoƙari ta yi amfani da siyasa ta dunƙule harin, ta shigo da waɗannan ƙasashe, ta ce da haɗin gwiwar su, amma Hamas suna faɗin cewa harin su ne mai cin gashin kai. Shi yasa Hezbollah ba su ce da hannunsu a ciki ba, amma dai sun ce sun goyi baya, suna murna da abin da ya faru. Kamar da har-haren da Hezbollah suka kai akan Isra'ila ba hannun Hamas, amma suna goyon baya. Har-haren da Iran ta kai a kan Isra'ila babu Hamas, amma suna goyon baya. To a lokacin da Hamas suka yi hari, ba shakka Iran ta goyi baya, Hezbollah sun goyi baya. To amma duk da haka Isra'ila sai ta yi ƙoƙari ta cure ƙasashen a cikin rikicin Gaza, ta ce suna da hannu a ciki. Kaga wannan shine siyasar da suka fara ɗaukowa bayan sun cure su a waje guda. Ƙarshe sai kuma suka zo bayan yaƙi ya kankama, fitintunu suka riƙa tsokalo rigima tsakaninsu da waɗancan, su taɓo Iran, su taɓo dakarun Yaman, su ma an dunkule su an sa su a ciki, an ce su ma suna da hannu a harin 7 wata. Hatta na Iraki, 'yan gwagwarmayar Iraki su ma duk an ce da hannunsu. Sai aka yi waɗancan hari, sai a dawo aka yi waɗannan. Duk bayan an shigo da su cikin yaƙin, sai kuma aka dawo ake daddatsa su, ake neman a yi divide and rule, Wannan divide and rule mun san cewa doka ce a siyasance, wa me zan ce, wani tsari ne a siyasance, wata formula ce ta siyasar duniya da 'yan siyasa suke amfani da ita wajen raba kan ƙasa don a mulki 'yan ƙasar. To idan muka duba wannan, a soji ma za a iya amfani da wannan tsarin na divide and rule, amma shi ba zai zama divide and rule ba, sai dai zamanto divide and win, sai zamanto an raba tsakani kuma an yi nasara, saboda in aka bar ku kanku a haɗe, ba za a yi galaba a kanku ba. To bayan an cuso su a cikin yaƙin, ƙarshe kuma sai aka zo ake cutting ɗinsu, ake rusa bonding ɗin waɗannan ƙasashen, ta yadda za a waɗannan ƙungiyoyi za a nuna cewa rikicin kudancin Lebanon zaman kansa yake, rikicin Yaman zaman kansa yake, rikicin Gaza zaman sa yake, bayan tun farko an shigo da su a ciki. Menene hikimar hakan? Shine wato hikima ce ta divide and win, ana so a raba kansu dan a yi nasara a kansu. A daidai lokacin da aka tsagaita wuta tsakanin Iran da Isra'ila, Amurka da Isra'ila, inda Iran ta yi shiru lokacin da Netanyahu ya ci gaba da kai hare-hare, farko fitowa suka yi suka ce suna goyon bayan yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran. Bayan sun sanar da wannan, sai kuma kawai aka sun ci gaba da kai hari a Lebanon. Suka ce za su ci gaba da kai hari domin harin wato yarjejeniyar bata shafe su ba. A nan gurin yaudarar da suka so su yi, sun so su yaudari Iran, yanda Iran za ta duba yanayin da ta tsinci kanta, domin daɗewar da aka yi ana yaƙi cikin kwanakin Iran dole ko ta da tana da ƙarfi, amma dai ba haka ta so ba, saboda yaƙi ba alkhairi ba ne. To abin da suka so, idan Iran ta yi rauni a cikin yaƙin, inda Iran an kai ta makura, wanda wannan wani abu ne da ba za su iya sani ba, sai dai su lalibe cikin duhu su gwada. Duk abin da ka suna yi akan Iran latsi ne. Idan aka ɗan wato yaƙi aka yaƙi, sai a mata barazanar za a kawar da ita in bata amince da wata yarjejeniya. Matsin lamba ne wannan, matsin lamba ne ake yi, wato wani salo ne a diflomasiya. Akan yi amfani da matsin lamba na siyasa, matsin lamba na wato me ake cewa na baka, na me ake cewa da Hausa, wato matsin lamba na barazana, kamar da akan yi amfani kuma da matsin lamba na soji. To aka yi matsin lamba na soji, in an ji kamar Iran ta matsu ta sha wuya, sai a dawo kuma sai a yi mata barazana, za mu yi muku kaza in ba ku yarda da yarjejeniya kaza ba. Yayin da lokaci sai a yi matsin lamba na lasa zuma a baka, ku za mu zauna lafiya da ku, za mu yi kaza, za mu yi kaza, akwai yiwuwar yaƙi mu da ku zai zo ƙarshe. Ko wani lokacin ba a fito a shelanta cewa ai Iran ɗin ta yadda za a tsagaita wuta ko za a tattauna, sai ita kuma Iran ta fito ta musanta. Duk farfaganda ce, so ake a yi mata alatsa a ji. Idan Iran ta yi shiru ta amince da abin da suka sanar, to ta ji wahala kenan. Yanzu zaman da za a yi a Islamabad, wato sabuwar tattauna da Trump ya ce idan Iran bata amince an yi wannan, an cimma matsaya a wannan zama ba, za su yi kaza, za su yi kaza, za su lalata lantarkin Iran, za su kai lalata gadojin Iran. Iran fa ta fito ta ce bata san da wannan zama ba. A halin da ake ciki kenan, Iran ta ce kwata-kwata bata san da za a yi wannan zama. To bisa wannan kaga kenan shi ma wata yaudara ce, wani latsi ne ake wa Iran ajo. In Iran ɗin tana tsoron komawa yaƙin, Iran ɗin za ta iya yin shiru kuma kawai a ƙirƙiro wannan zama kai tsaye, sai a je ko da bata sani ba, sai dai aka ta tura wakilai, kenan tana so kenan. Latsi ne. Idan ta sake ta haka, to ta ba da wuya, ta nuna ta yi rauni. Daga nan gurin kuma aka tashi mata rubdugu, ba za a yi mata da sauƙi ba. Dama latsi ne a ji ko ta yi rauni. Ina kawo muku wannan ne a matsayin misalin yadda mutanen suke da siyasa. Idan kuma ba haka ba, to ta yiwu akwai maganar zaman, sai zamanto Iran ta gano akwai maƙarƙashiya a zaman, tun daga shi Amurka ta janye JD Vance daga cikin zaman. Iran tana jin tsoro, ita kanta Amurka ta ce saboda dalilin tsaro ta janye shi. To dan me Iran za ta tura nata jami'an su ma? Wataƙila Amurka ta shirya wani mugun abu a je a ainihin halaka su. Ala halin, Amurka tana amfani da latsi, tana amfani da latsi, wani lokacin ta amfani da salo na barazana, wani lokacin ta salo na ƙarya cewa Iran ta amince za a yi kaza. Wannan duka duk dan a latsa su a ji, idan sun kunnen su yayi laushi shikenan. To a nan ma cewar su wai babu Hezbollah kwata-kwata a cikin yarjejeniyar tsagaita wuta, ba shakka latsi ne. An yi haka ne cewa ba Lebanon dan a latsa Iran. Inda Iran ta ji tsoro, tana cikin matsala, ta san cewa ta yi rauni, za ta yadda ba Hezbollah. Wani abu ne mai sauƙi, in Iran ta ji jiki, za a ce ba Lebanon a cikin yarjejeniyar, aje ta yi shiru, ta sa ido kawai ana kaiwa Isra'ila hari, duk da ba a yi wannan yarjejeniyar da ita ba. To saboda haka yayin da suka latsa, sai Iran ita kuma ta ƙi latsuwa, ta nuna tana nan ta yi tauri, tana nan da ƙarfinta, ta ce ba ta yadda a ce ba Lebanon a cikin tattaunawa ba. Ta yi suka, ta kuma sanya wannan a cikin dalilin karya yarjejeniya da Amurka ta yi. To saboda haka bayan sun latsa Iran, sun ji bai yiwu sun yi musu divide and win ba, ba za su iya ba.
To sai suka fara kuma maganar ya za a samu sulhu. Sai Trump ya fara maganar tarsasa Netanyahu a dakata. Ma duk da haka Netanyahu sai da ya ci gaba da kai hare-haren abubuwa. To ana nan ana nan, sai aka zo aka ce an tsagaita wuta na kwanaki 10. Wannan tsagaita wutar, muna ƙarfafar zaton cewa wahalar da Isra'ila ke sha a hannun Hezbollah, domin a lokacin da aka tsagaita wutar, Allah kaɗai san adadin sojojin Isra'ila da suka mutu. Jiya ne ko shekaran jiya, bayan an tsagaita wuta ɗin, muka ga wasu rahotanni sun fito, Isra'ila ta shelanta sojojin ta sama da 30 an raunata su, banda wasu da yawa da aka kashe. Wannan da ta faɗa su ma mafi yawa kisa ne. An lalata makaman yaƙin su, sun yi asara mai yawan gaske a cikin wannan rikicin tsakaninsu da Hezbollah. To an ranar Alhamis da ta gabata aka ce an wato tsagaita wuta na kwanaki 10. Na ji ranar Alhamis ne, na'am. Ranar Alhamis da ta gabata ne aka ce an tsagaita wuta zuwa kwanaki 10, tsagaita wuta na wucin gadi, wanda akwai yiwuwar za a iya samun tsawaita wa'adin. Idan an ga abin ya haifi ɗa mai ido, za a iya sabuntawa, sai a ci gaba da tsagaita wuta ɗin. To a cikin wannan kwanaki 10, Isra'ila fa bata dakata yin ta'addanci akan Hezbollah ba. Ta ci gaba da kai hare-hare a kudancin Lebanon. To hare-haren da ta kai, Hezbollah sun yi ƙoƙari, sun yi haƙuri, sun ɗan kau da kai, saboda sun san duka tsokala ce dan su yi wani abu a ce sun karya yarjejeniya. To amma ƙarshe dai Isra'ila ba kunnen ƙashi ta yi, ta ci gaba da yin ɗauki ɗaiɗai ga mutane, tana kai hare-hare, waɗanda waɗannan hare-haren sun haɗa da kashe fararen hula, kai hari kan gidajen fararen hula ɗin, wannan duk a kudancin Lebanon. A kudancin Lebanon abin da suka riƙa yi kenan. Sun lalata gidajen mutane fararen hula, sun kashe fararen hula da yawa. To yayin da Hezbollah suka ga abin ba na yi ba ne, sai suka dawo cikin yaƙin gadan-gadan. A jiya wani rahoto ya fito da zafinsa, a yau kai nake so in ce yau ɗin nan. Rahoto ya fito da zafinsa yau ɗin nan da safe, cewa a safiyar Litinin ɗin nan ne Hezbollah suka fitar da sanarwa ɗin cewa sun lalata wani ayari na motocin sojojin Isra'ila guda takwas. Wannan ayari na motocin sojojin Isra'ila sun taso ne daga yankin wato Taiba. Wannan yanki ne a kudancin Lebanon, yankin Taiba, Taiba kenan, Taiba da muka sani. Daga wannan yanki na yankin Taiba suka taso. Da suka tashi sai suka nufaci wani waje da ake da suna Sal'a, wanda yanki ne tsoho wanda yake da tarihi na musamman a wajen wato Labanawa. Wannan yanki na Sal'a yana ƙarƙashin wato yankin Dir Siryan. To nan gurin suka nufata domin faɗaɗa mamaya da yin aikin ta'addanci a can. To fa a gurin ne dakarun Hezbollah suka ce da wa Allah ya haɗa mu, inda suka tayan musu da bama-bamai, wanda hakan ya bayu ga tarwatsa ayarin waɗannan motocin soji na Isra'ila, wanda take a nan aka rasa sojoji masu yawa sun sheƙa barzahu, wanda waɗanda suka raunata bayan tarwatsa tankokin yaƙin su samfurin Merkava. Merkava mafi hatsarin tankar yaƙi da Isra'ila take tutiya da ita har guda huɗu. Wannan hari da Hezbollah suka kai, sun fito sun sanar da hakan a matsayin martani game da karya yarjejeniyar tsagaita wuta na kwanaki 10 da Isra'ila take yi. Ba shakka, kamar da na gaya muku, wancan salo na latsi da Iran Amurka take shine dai Isra'ila take. Dalilan da suke sa wani lokacin ko an tsagaita wuta suke ci gaba da kai hare latsi ne. Su ji ko da za a yi shiru, duk da suna kai hare-haren a yi shiru, to shikenan an yi rauni kenan. Amma aka yi musu martani ɗin nan za su ji ba haka ba ne. Sannan sukan yi hakan wani lokacin saboda muguwar ɗabi'a su ta saba alƙawari. Haka Allah ya yi su, mutane ne masu masifar saba alƙawari. To saboda haka Hezbollah sun yi gagarumin aiki inda suka yi nasarar lalata, wato tarwatsa ayari na motoci takwas, suka lalata Merkava guda huɗu, banda waɗanda suka kashe, wanda aka ce daga baya a zo an ɗeba gawawwaki, da waɗanda aka raunata, da ƙoƙarin janye tankokin da aka wato ko lalata. To uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu a wannan kwanaki 10 na tsagaita wuta tsakanin Hezbollah da Isra'ila, wanda Isra'ila ɗin gabanin ma a sanar da wannan martani da aka yi musu sun faɗa abin da dole ne Hezbollah za su dawo cikin yaƙin. Shine tun gabanin haka da aka ce a tsagaita wuta, Isra'ila ta gargaɗi fararen hula mazauna ƙauyuka ɗaiɗai har 80 da 'yan kai waɗanda ke kudancin Lebanon, kada wani ya kuskure ce zai koma gida saboda ita wani yarjejeniyar tsagaita wuta ɗin, wanda ya nuna cewa Isra'ila kwata-kwata ba ta ɗauki yarjejeniyar tsagaita wuta a matsayin kawo zaman lafiya ba. Ta ɗauki hakan a matsayin kawai hutu ne na ɗan lokaci, za ta koma yaƙi. Buƙatar a kawo ƙarshen yaƙin, Isra'ila ba ta da wannan, so take yaƙi ya ci gaba. Wannan kuma duk dan me? Sun shigo da yaudara ne sakamakon wahalar da suke sha a hannun Hezbollah. Sai aka shigo da yaudarar yarda da a tsagaita wuta ba don wani abu ba, cewa za a samu dama a tattauna cikin kwanaki 10 ko za a cimma matsaya, ba don wani abu sai don Isra'ila ta ƙara shiri, ta ƙara tare da kanta makamai, saboda yaƙin baya mata daɗi.
To sai dai sun fake da cewa za a yi amfani da kwanaki 10 ne domin a cimma matsaya ta tattaunawa. To wannan matsaya ta tattaunawa ɗin ita ce kuma gaba da ta haifar da wani rikicin na diflomasiya kuma banda rikici na soji tsakanin Isra'ila da tsakanin Hezbollah da gwamnatin Lebanon. Ya haifar da turjiya tsakaninsu saboda abin da Isra'ila ta sharɗanta a cikin ita wannan tattaunawa da za a yi cikin kwanaki 10 nan na tsagaita wuta, ba za ta yadda ta janye sojojinta daga yankin ba sai da sharaɗi, yayin da Hezbollah suka ce dole ku janye babu sharaɗi. Wane sharaɗi ne? Sharaɗin Isra'ila shine Hezbollah su miƙa makamansu, su ajiye makamai, su miƙa wa gwamnatin Lebanon makamai, yankin ya zamanto ba yanki mai makami ba. Wannan shine buƙatar Isra'ila. Abin mamaki kuma shine buƙatar Joseph Aoun, shi kansa shugaban Lebanon, inda ya fito ya ƙara jaddadawa duniya a wata ganawa ta talabijin da ya yi, suna nan suna matsin lamba ga Hezbollah da su ainihin wato ko ajiye makamai, saboda ba zai taɓa yiwuwa yankin Lebanon ya zauna lafiya ba a cewarsa har sai an ajiye makamai. Yana so yankin kudancin Lebanon ya zauna a ƙarƙashin ikon gwamnatin Lebanon ita kaɗai. Don haka ya ce tattaunawa kaɗai ita ce hanya ɗaya da za a iya bi domin wato kaucewa asarar rayuka da rusa gidajen mutane da rusa birane da yaƙi da Isra'ila. Shine kawai a tattauna, kuma tattaunawa dole ne abin da ta ƙunsa shine me wato Hezbollah su miƙa makamai, tare da tabbatar da duniya cewa babu hurumin da zai sa Hezbollah su ɗauki makamai domin kare muradun Iran a cikin Lebanon. Kudancin Lebanon na Lebanon ne, ba na Iran ba. Da haka ba su da hurumi, dole ne a kyalewa gwamnati. Dole ne a kyalewa gwamnati ta kare muradun Lebanon, muradun Lebanon ba na Iran ba ne ba. Wannan su ne kalaman da ya yi, yayin da bayan ya yi waɗannan maganganu, daga baya Hezbollah suka yi masa zazzafan martani. Misali Muhammad Ra'ad, wanda shine shugaba na wakilan Hezbollah a majalisa, ya fito cikin ainihin karsashi da ƙarfin gwiwa, a cikin zafi. Muhammad Ra'ad ɗin ya fito ya yi martani ga ainihin shi kansa Joseph Aoun, shugaba na Lebanon, inda ya watsi da buƙatar su miƙa makamai, kai ita kanta tattaunawa ma ya watsi da ita. Babu wata tattaunawa ta kai tsaye tsakaninsu da Isra'ila. Ba su goyi baya ba, ba su yadda ita kanta gwamnatin Lebanon ta ce za ta zauna ta tattauna da Isra'ila kan buƙatun da biyan buƙatun Isra'ila ba ne, inda ya zargi gwamnatin Lebanon ɗin da tana so ta miƙa wuya ga maƙiya. Tana so ta miƙa wuya ne kawai ga maƙiya. Sa Hezbollah su ajiye makamai kamar sa Labanawa ne su zauna babu tsaro, saboda Hezbollah suke da ƙarfin da gwamnatin Lebanon ba ta da shi, su suke da jarumta da jajircewar da gwamnatin Lebanon ba za ta iya ba. Suna ganin su ajiye makami wata hanya ce ta bawa Isra'ila damar faɗaɗa mamayarta, za ta mamaye kudancin Lebanon, ta zo ta takure Labanawa kamar da cewa al'ummar Gaza. Kuma wallahi wannan ita ce gaskiya, domin haka aka yi wa Falasɗinawa. Haka aka yi wa Falasɗinawa, aka cinye musu kusan kaso 70 da kusan 70% ko 80%. Yanzu kaso 20 ne inda kawai suke nan ne a zirin Gaza, ɗan takurarren guri ne, duk sauran yankin an riga an mamaye. Inda aka bar su yankin bakin ruwa yanzu nan ne wajen iyaka da ruwa, nan ne wajen da Hamas suke da iko da shi. To wannan shine kawai abin da aka yi bayan a da aka takure su a yankin Rafa, iya nan gurin aka takure Falasɗinawa a lokacin yaƙi. Sai bayan Isra'ila ta janye sojojinta ne daga wasu yankunan, banda wasu, aka samu Falasɗinawa sun koma wasu yankuna na gidajensu. Ala ayyi halin, Hezbollah suna idansu a buɗe yake, sun san abin da ka iya biyo baya. Daga cikin martanin da suka yi, wasu daga cikin mambobin Hezbollah sun yi maganganu masu kaushi akan shi wato Joseph Aoun, sun kamanta shi da Anwar Sadat, shine tsohon wato shugaba na ƙasar Egypt, tsohon shugaban ƙasar Masar Anwar Sadat, wanda aka yi masa kisan gilla a 1981. Sun kamanta shi da shi cewa abin da yake yi iri ɗaya ne daidai da daidai da abin da wato Anwar Sadat ya yi. Menene abin da Anwar Sadat ya yi wanda shine dalilin kashe shi daga baya? Shine ya ƙulla yarjejeniya da Isra'ila, wanda ya tashi daga Egypt ya kutsa ya je aka zauna da shi a Knesset, aka yarjejeniya, ya zama shine mutum na farko wanda ya amince da Isra'ila a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta a cikin Larabawa. Duk bayan yaƙi da aka yi, misali 1973, wanda yaƙi ne da aka fafata tsakanin Larabawa da su. Haka 1967 an yi yaƙi, 1960, 1977, abubuwa dai da yawa. Ina ji 1967, wancan 1973 ne. Wannan shine wanda ya biyo bayan wancan 1967, yaƙin kwanaki 6 an yaƙuƙuwa. To wannan yaƙi da aka yi na 1973 shine wanda shi Joseph a wannan Anwar Sadat yake ganin cewa bari ya kawo ƙarshen tataɓa tsakanin Egypt, wato duk da ƙasashen Laraba a lokacin Ko da an karya su, amma sun haɗa kan ba su yarda da Isra'ila matsayin ƙasa ba. Bare tsame Egypt daga matsala ya je ya amince da Isra'ila a matsayin ƙasa. Domin a cewarsa ya ƙarfin soji ba zai kawo ƙarshen rikicinsu da Isra'ila ba. Da haka hanya mafi sauƙi shine tattaunawa. Ya amince, suka yarjejeniya da Isra'ila a 1977. Ya yi abin da ba a taɓa samun wani ya yi ba, shine na farko ya tafi Isra'ila, aka je Kudus a Knesset, aka zauna aka tattauna. Daga nan gurin shekara mai zuwa 1978 ya tafi ya je Amurka, aka zauna aka wani yarjejeniya da mun sha magana akan ta, yarjejeniyar Camp David. Aka je aka yi wannan yarjejeniya ta amincewa, ya amince da Isra'ila a matsayin ƙasa. Don haka a 1979 ne aka rattaba hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Masar da Isra'ila. Tun daga lokacin nan ƙasar Egypt ta zamanto 'yan lelen Isra'ila ƙarƙashin gwamnatin Anwar Sadat. Daga lokacin Isra'ila ta zamanto wato wata ƙasa mai ƙarfi sosai a Gabas ta Tsakiya. Saboda me? Dama ba za a taɓa cin Falasɗina da yaƙi ba sai da me? Haɗin gwiwar Isra'ila, sai da haɗin gwiwar Egypt. Idan Egypt ta miƙa wuya, kamar ta ba da wata maƙarfafa ce, domin ita ce take da iyaka da Gaza, take da iyaka da Falasɗinu, wato iyaka mafi ƙarfi, wacce ta nan ne kaɗai idan aka toshe Falasɗinawa, to fa an musu toshiyar da Isra'ila ta sako su a tsakiya nan, ko ba su da wani tsaro, ba su da wani aminci, ba za a ba su 'yancin su abin da ya kamata su samu kansu tsaro ba. To tun daga nan gurin Anwar Sadat ya ba da matsala, ya miƙa wuya. To wannan miƙa wuya da ya amince da Isra'ila a matsayin ƙasa, tun daga wannan lokacin ya fara samun ƙalubale daga cikin ƙasa. Aka kallon shi a matsayin wanda ya ci amanar Falasɗinawa, a matsayin wanda ya yi watsi da ƙa'idojin addini, addini ya hana yarjejeniya da su da amincewa da su. Daga lokacin ainihin wato ya haɗu da wato abubuwa kala-kala. To sakamakon wannan turjiya da ya samu, saboda mutane sun ƙi yarda da ita wannan yarjejeniya da ya je gayyato, mutane sun ƙi yarda domin za ta ba wa Isra'ila dama kala-kala. Za ta ba Isra'ila, tare da Isra'ila fa ta ƙwace yankin Saina da kuka sani a lokacin Isra'ila ta ƙwace, amma haka aka je aka yi wacce yarjejeniya. Kawai iya alfanun da Anwar Sadat ya samu shine sojojin Isra'ila sun janye daga yankin Saina. Bayan sun janye, ai ba su bar gurin ba, sun koma kuma iyakar Rafa. Sai ya kasance a tsakanin Rafa da Saina, wanda suka yi iyaka, wanda yankin Saina, ko mu ce in ka duba boda ce, yankin Saina ka shigo Egypt, yankin Rafa ka shigo Gaza. To da sojojin Isra'ila suka janye, ai ba su tsallake sun bar yankin ba, sai suka koma ɓangaren wato Rafa, suka tsaya a mashigar Rafa. Da suka tsaya nan, sai suka jibge sojojinsu da nufin za su ba da tsaro, kada a riƙa shigawa da Hamas makamai, kar a riƙa shigawa da Falasɗinawa makamai. Akan boda an jibge 'yan sanda da jami'an shige da fice na Egypt a yankin Saina'a, yayin daga ɓangaren Rafa in ka tsallako yankin Saina, can ɓangaren Saina'a Egypt na jami'an shige da fice su ne za su bincike ka a wannan guri. Kana tsallakowa yankin Rafa kuma, maimakon ka tada Falasɗinawa, babu Falasɗini ko ɗaya, ko 'yan ƙungiyar Fatah ɗin nan da wato da ake ce musu PA, wato Palestinian Authorities, su kansu a gurin babu su, sai dai ka tada sojojin Isra'ila su za su zo, za su jami'an shige da fice na Isra'ila da 'yan sandansu da sojoji su suke yin bincike a gurin domin tabbatar da ba a shiga da Falasɗina makamai. Sannan bayan ka tsallake iyaka, sai kuma aka ƙirƙiro wani corridor a Philadelphia, inda ake kiransa da suna Philadelphia wato corridor. A wannan gurin, guri ne mai nisan kusan kilomita 14. Sai ka wuce shine sannan zaka kuma shiga cikin Gaza. Shi ma din in ka wuce kilomita 14 kafin ka tsallake iyakar, sojojin Isra'ila ne a wajen. Wani sojan Egypt bai isa ya tsallako daga Saina'a ya shigo wannan yankin ba. Wanda aka bawa dama kadai daga cikin su su ne wato immigration services, su ne waɗanda za su iya shigowa. In ba su ba, a ba wani dama ba. Su ba wani dalili na binciken kayayyaki an ba su dama su shigo. Ku duba tsananin yadda aka sawa yankin tsaro, aka tsananta tsaro a wannan yanki, ba don komai ba sai don kada a shigarwa da Isra'ila makamai. Suka bar wata tazara a matsayin buffer zone, kamar yadda suke faɗi. Guri ne wanda zai zama tsakiya mai shiga tsakani tsakanin wancan gurin da wancan, yanda in ka tsallake ma masu bincike, kafin ka zo inda sojojin Isra'ila suke sai ka yi doguwar tafiya, wanda nan gurin ana iya harbin ka daga inda ake sojoji suke ba tare da ka kai inda za ka kai ba. Misali, a kaddara ka karya gate ka shigo da gudu, za su iya sanar da waɗancan, sai dai su buɗe maka wuta. Duka dan a danne haƙƙin Falasɗinawa. To abin da ya sa na kawo wannan bayanin dan mu gane wato wannan abu da ya faru, wani alfanu ya iya ba wa Egypt. Abin da Anwar Sadat ya yi a wannan lokacin, iya alfanun da ya ba da, bai janye sojojin Isra'ila da kan iyaka ba, bai ba wasu Falasɗinawa 'yanci ba, balle Masarawa. Iya abin da ya ba da kawai ɗaga yankin su na Saina'a. Shi ma kuma wai ba su yadda su shigo cikin Philadelphia Corridor ba. Kaga wannan wata manufa ce kawai ta a yaudare su su amince da Isra'ila ba tare da sun samu wani cikakken amfani ba, sai kuma maganar dakatar da yaƙi ko fafatawa tsakaninsu. Tun daga lokacin Egypt ta zara kanta. Da wani rikici zai biyo tsakanin wato Larabawa da Isra'ila, Egypt ita ta zama 'yan lele a ƙarƙashin gwamnatin Anwar Sadat, inda ya miƙa wuya ya ainihin. To a 1981 ne aka samu wasu 'yan gwagwarmaya na Egypt wanda ake alakanta su ƙungiyoyin jihadi suka buɗe masa wuta a lokacin da ake gabatar da taro. Taro ne ake yi kusan a duk shekara domin tunawa da ainihin wato yaƙin Larabawa wanda aka yi 1973, yaƙin 1973 kenan, ba yaƙin 1967 ba. Domin tunawa da wannan yaƙi, bajintar da sojojin Egypt suka yi a wannan yaƙi tsakaninsu da Isra'ila, don wannan ake yin wannan taro. To a wajen wannan taro ne aka samu sun fito daga mota, waɗanda sun fito daga cikin ayarin motocin da suke fareti a wajen, suka buɗe masa wuta, wanda hakan ya sanadiyar halaka shi. Da kashe shi ne, bayan kashe shi ne Hosni Mubarak ya karɓa mulki na kusan shekaru 30. Ala iya halin, mun ji tarihin wanda ya jefa Egypt a matsala. To daga cikin dakaru wannan jami'ai na Hezbollah, wani daga cikin jagororinsu an ji yana kamanta Anwar, wato wannan kaji sunan shi, shi wancan Joseph Aoun, shugaba na Lebanon, da Anwar Sadat, cewa abin da ya daidai yake da irin nasa, zai yarjejeniya da Isra'ila cikin abin da zai mika al'ummarsa ga Isra'ila, ya ƙara ƙarfin mamaya a Gabas ta Tsakiya. An kalli wannan maganar da ɗaya daga cikin jami'an Hezbollah ya yi a matsayin barazana ta kai tsaye ga shi Joseph Aoun, cewa za a yi masa irin abin da aka yi wa Anwar Sadat. Akwai yiwuwar in aka yarjejeniyar, Hezbollah sun yi barazana ta ƙarƙashin ƙasa cewa za su kawar da shi kamar da aka yi wa Anwar Sadat lokacin da ya amince da waccan yarjejeniya ta Camp David. Cewa masu kallo, Allah muku rahama duka. Bayan wannan mun fahimci cewa Hezbollah suna da tsauri kuma suna da ƙarfin tanadi a halin da ake cikin yanzu, kuma akwai fargaba mai girma ta yaƙin ya ƙara kaurewa mai ƙarfi tsakaninsu da Isra'ila, domin wannan umarni da Isra'ila ta ba da na ainihin hana mutane su koma gidajensu dalili ne akan Isra'ila ba ta yi so yaƙin ya tsaya ba yanzu, yayin da ita ma Hezbollah kin miƙa makamai da ta yi ya nuna cewa sai dai a mutu ko a yi rai. Da haka yanzu halin da ake ciki kenan, ko dai Hezbollah su miƙa makamai ko Isra'ila ta ci gaba da yaƙar su. Wannan shine sharaɗin da suka saka, yadda su Hezbollah suka yi tarjiya, kuma suna kallon abin da Netanyahu yake na raba su da Iran a wani salo ne kawai na siyasa dan a hana Iran ta ci gaba da tallafa musu. Wannan shine dan a raba su. Amma in banda haka, yanda ba mai raba Amurka da Isra'ila, to ba mai raba wato Iran da Hezbollah. Yanda kaga Isra'ila asali ba ƙasa bace, kawai sansanin sojin Amurka ne aka ayyana shi a matsayin ƙasa, to haka su ma Hezbollah sansanin sojin Iran ne, yaran Iran ne a ƙarƙashin jagoranci na addini wanda gwamnatin juya hali ta Iran take jagoranta a faɗin Gabas ta Tsakiya. Da haka ƙwace iko da kudancin Lebanon da su Hezbollah suke yi, suna kallon shi a matsayin ba shi da maraba da ƙwace iko da wasu yankuna na Palestinu da Isra'ila ta take yin mamaya ba tare da ainihin tana da haƙƙin hakan ba. Su suna ma da haƙƙi, suna kallon haka a matsayin taimakon al'ummar su da ba ta kariya daga faɗaɗa mamayar Isra'ila. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.